Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yi shi kashi na 34. Ina saka ɗan kunne ya kira ni, murmushi ne saboda na ƙaƙara na ga fuskarsa, na yi kewarsa sosai. Na ɗauka ina sawa ga kunne na. Don Allah ki fito haka nan, ni fa ko baki shafa komai ba kin wadatar da ni. Kanki ya isa haka ba tare da wani abu ba. Na shagwaɓe muryata na ce, don Allah sai na zauna karne kwalliya, so kake karne kasuwa? Na faɗa da tsokana, aiko ya haɗe fuska ya ce, in kika sake ambata min wannan maganar ko wallahi zaki gane ni. Dariya ne na ce, ya zaka nan ne magana ya Mus'ab, a kasuwa nake fa. Sai na ji ya datse wayar, dariya ne ta yi sai da na gama sannan na saka takalmi na, na ƙara turare sosai sannan na wuce falon saukar baki. Na san a can Yadi ta saka aka sauke sa. Sai da na shigo ya tsare ni da kyawawan idanunsa da na kewarsa ainun. Murmushi nake ɗanyi kaɗan kaɗan, na ki kallon sa har da isa na ɗora turan abincin saman tebul ɗin da ke gabansa. Sai na ajiye na zauna ina kallon sa, ko kyafta idonsa baya yi. Na ɓata fuska na ce, wai menene? Wata ajiyar zuciya ya sauke yana sanyaya murya ya ce, you look so beautiful, Aisha na. Na ɓata fuska na ce, ni ban yarda ba, bacin duk na yi duhu ma. Tashi ya zo ne yana gyara zaman sai yana kallo na ya ce, a'a ni ban gani ba, sai mai kyawu da kika ƙara. Me Yadidin take baki? Ta raso yadda kai na ce, me fa? Fuska ja yana cewa, yunwa nake ji fa. Tasowa ne na ce, ban san yaushe ka ɓaci da ci ba wallahi. Murmushi ya ce, gara ni ci na ƙara ƙarfi da ƙiba kafin wannan ranar ta zo. Ai sai baki na ya mutu na yi muku dariya ya kama ni. Ya kama yi min ne shiru na ƙyale sa. Na zuba masa alkubus ɗin da miya, na zuba naman a ciki mai zallar tsoka. Sai na zuba masa naman kan cikin wani bowl daban. Na sake matsa masa da tebul ɗin gabansa. Hannuna ya cafke na ce, sake ni ko na cije ka. Yana dariya ya ce, ni zaki ciza ɗin? Na ɗore fuska na ce, eh, in har baka cika ni ba. Ya ce, abin ba yaƙi ba ne ba, Mrs. Mus'ab S. Mustapha Jaji. Sauran kallon sa tare da jin mamakin cikakken sunansa wanda ya kama da sunan wani babban kusa a cikin masu manyan mukaman Najeriya. Kasa shiru ne na ce masa, ya Mus'ab, sanim ɗinka yana kama da sunan wani minista a Abuja. Murmushi ya ce, to ai ba domin mutum guda aka yi sunan ba ko? Kinan dan sunana Muhammad Buhari sai aka ce ni ne shugaban ƙasa? Girgiza kai ne ya ce, kawai sun yi shige ne. Haka nan sai na ji ban yarda ba, amma kuma ba ni da wata hujja da zan ƙaryata haka. Sakin jiki ya yi sosai ya ci alkubus ɗin nan ya ce, gaskiya dai ta kyauta da ta yi wannan girkin. Kin san yana ɗaya daga cikin favorite food ɗina? Na ce an yi dace kenan da aka yi shi. Ya ce na yi zaton ma ke ce kika yi. Na ce idan na ce ni na yi za ka yarda ne? Ruwa yake sha yana dariya har ya ƙware. Na harare sa na ce, gashi nan dai. Da ƙyar daidaita kansa ya ce, ai mana tunanin ruwan zafi ma za ki iya dafawa. Kai ko gas mana tunanin kin sanya ake kunnawa. Na haɗe ina tunanin kai ne. Ina tunanin kaina na ce, ni dai ko? Saurin cewa yin a'a diye wasa nake, ake ba buƙatar ki iya wani sanwa, ga nan na ishe ki duk abin da yake so zan dafa miki. Na yatsa na fuska na ce, wai kake ta wani zance, waye zai tare da kai din? Nan da na sai da ce, Aisha mi magana gaskiya da gaskiya, wai har yanzu baki jin komai a kaina don Allah? Taɓe baki ne na ce, gashi nan ka faɗa da bakin ka. Lumshe idon sai yana shafa kanshi, ganin fuskar sa ta ɗan canza yasa ne saurin shashantar da maganar na ce, la kaga na ma manta in gaya maka. Buɗe idanun sa yana kallo na alamun saurare na. Na ce, bikin Nabla saura kwana 5, mai zai hana ka bar ni a gama bikin sai mu taho da amarya tun da Kano za a kawo ta? Ya dinke fuskar sosai sai koma mun Mus'ab ɗinsa na can da na sani. Ya ce, kin ga yau ɗin nan, to yau za ki bar Kaduna Aisha, in ya so ana gobe bikin za ki kawo ki da kaina ki kwana ɗaya, ba zan iya jure kina nesa da ni ba. Wai ki don Allah bana baki tausayi ne? Shiru ne masa saboda na ji haushin hana ni da ya ce, Aisha na fushi kika yi? Na ɓata rai na ce, kamar zan yi kuka. Don Allah ka san fa irin muhimmancin da Nabila take da shi a wurina. Tana buƙata ta a kusa da ita. Na riƙe fuska shi ma yana matsowa kusa da kujera ta ce cikin narkakkiyar muryarsa, mai Isha, da take son ki kusa da ita ni na fita. Please kar ki ce dole sai kin zauna, in kika matsa ba zan iya hana ki ba saboda ba zan iya jure ganin fushi akan kyakkyawar fuska ɗinki ba, kin ji ko? Ƙasa da ido na yana jin wani sabon son sai yana samun wuri a cikin zuciyata. Wai har san da yake min ya kai girman haka? To ni wani irin taurin kai ne da ni da zan bijire masa? Cikin sanyin murya na ce, shikenan, amma don Allah zaka biya da ni na ganta mu yi magana sai mu wuce ko? A jiya zuciya ya sauke cin idan wannan ne an yi an gama mai Isha. Agogo ya duba ya ce, ki je ki ida sa shiri, zan je cikin gari na dawo. Me zan siyo miki? Da langaɓe kaina na ce, chocolate. Lakace min hanci yana tashi tsaye ya ce, wannan bakin shan chocolate din sai na maida shi chocolate ɗina kwanan nan. Ni ne zan narke a wurin shi? Wai shi baya jin kunyar faɗa kowace magana ne wai? Ko raka sa ban yi ba, na ruga cikin gida da dariya ya fice na jin ba wanda ya kai sa a rayuwarsa. Motar sai ya shiga ya zauna, sai ga wani greeting card da Hafsat ta taɓa aiko masa. Sai ji bai kyauta ba saboda dai kusan sati 2 kenan.
Da ya ce zai kira ta, amma sai ya sauke layin da ta san shi da shi. Kwata kwata wallahi ya manta da ita. Dafe kai yana jin wani abu da babu daɗi. Ko yaya za ta ji? Ba zai so a ce Hafsat ta sake kiransa ba tare da ya neme ta ba, saboda in bai manta ba ta gaya masa wata matsala ce. Don haka gara ya ji menene yake faruwa a ransa. Yana addu'ar kuma Allah ya sa ba maganar aure ce za a sake dawowa da ita baya ba. Don a halin yanzu wallahi ba zai karya, baya buƙatar wani auren bayan wanda yake da shi. Ɗaukar kiran yayi, ya ji ta yi, ya ce, "Ƙanwata, ya kike?" Shishshikar da ya ji sai gaban sa ya faɗi cikin damuwa ya ce, "Subhanallahi Hafsat, menene? Kuka kike yi fa? Akwai wani abin da ya faru?" Ai sai ta ƙara rushewa da wani kukan ta ce, "Yaya Mus'ab, ka manta da ni. Idan na kira ka kullum wayarka a kashe. Shi abin da baba ya san da ni gaskiya ne? Shi yasa ka manta da ni? Don Allah ka ceci rayuwata. Wallahi kai nake so a duniya, babu wanda nake burin aure sai kai. Don Allah ka taimake ni." Hankalinsa ya tsaya akan ta ce, "Me ya faru ne? Ki min yadda zan fahimta." Ta ce, "Yaya Mus'ab, baba ne yake sanar da ni cewa wai wannan da na gan ku tare matarka ce. Don haka aurenka da aurena da kai kila wakala ne. Don yaya Faisal ya same shi ya yi masa magana akan cewa wai kana son matar kuma ba za ka iya aure na ba. Yaya Mus'ab, wallahi na son ka. Ni na ji zan iya zama da ita in har za ka aure ni." Dafe kansa, wai da wannan magana ce? Inna lillahi. Wai me ma yasa tuntuni bai datse alakar sa ba ne ba? Gashin tana niyyar zame masa karfan kafa, duk da tana bashi tausayi, bai dace a ce yayi broken heart ɗinta ba. Amma ya zai yi? Dan kwana ɗayan da ya yi a Kaduna ya ji duk duniya Aisha ta ishe shi. To ya zai da Hafsat? Ya zai da ita idan ya barta bai mata adalci ba? Amma Aisha fa, tabbas matsala za ta shigo tsakanin su wanda baya fatan haka. Ya zai yi ne shi Mus'ab? Kasa ce mata komai, yana ji tana masa magiyar da kira haɗe damuwarsa ya ce, "Kin gane Hafsat, ki barka da hankalin kin ji? In har ni mijinki ne duhu ya daren sai na aure ki. Don haka ki je ki ta addu'a. Inda hali yau ki istara, duk abin da kika gani kika ji a ranki ki min flash, zan kira ki, kin ji ko?" Tana kuka ƙasa ƙasa ya ce, "Ban san ki da rashin ɗaukar lallashi ba fa. Don haka share hawayen ki, mana fata alkhairi, kin ji ko?" Ta ce, "To yayi, zan yi." Da kiran lallashi ta suka yi sallama. Wannan kenan. To Abuja, Maitama Estate. Papa na cikin ƙasaitaccen falonsa da ke upstairs cikin ɗaya daga cikin limsassun kujerun royal chair ɗin sa ƙirar Italiya. Jikinsa dan ƙarerriyar shadda ce giz na faraƙal mai ɗan banzan kuɗi, har da babbar riga jikinsa. Idan sa sanye da farin glass, ƙafafunsa sawu ne ciki baƙaƙe. Sawu ciki ne baƙaƙe masu masifar kyawu, hannunsa da agogo ƙirar Gucci bag baƙa ita ma sai zuba ƙamshi yake ya ɗora ƙafarsa ɗaya bisa ɗaya yana kallon news. Yayin da wani MD na babban asibitin da ke cikin garin Abuja suke magana yana sauraron sa ya ce, "Yallaɓai, sunanta Rehana Rufa'i, likitar mata ce ƙwararriya ma, ta san aikinta sosai yallaɓai." Guntun murmushi Papa ya ce, "Ina take zaune?" Ya ce, "Yallaɓai, tana
Tana Lube, a gidan wani yayanta take zaune wanda suke 'ya'yan wa da ƙani. Tana da 'yarta guda ɗaya mace mai suna Taslim, kuma a yanzu haka ba ta da aure tunda mijinta ya rasu. Baban 'yarta bata sake aure ba, shekara 7 kenan. Jinjina kai Papa ya ce, "Ka iya aikinka da aka sanya ka MD, don haka godiya nake, ga wannan ka ƙara mai. Idan yana buƙatar wani abu zan sake gayyato ka." Ya rusuna yana murmushi da jin daɗi, ya anshi kuɗin da Papa yake miƙa masa ya ce, "Allah ya ƙara girma yallaɓai." Suka sallama ya juya ya fice cike da jin daɗin samun 300,000 akan ɗan binciken da ya masa. Shigewa cikin kujerar tasa yana murmushi tare da limshe idanunsa. At least ba ta da aure yanzu haka, yana nufin za ta sake zama tasa a karo na biyu kenan. To amma ta yaya? Zance da shi? Kuma a waya zai kirawo ta? Sawa zai ɗauko ta? Wanne ne yake daidai wanda ya dace yi ne? Salmar da ya je sa ta ya tashi yana buɗe idanunsa ya sauke su akan Tima. Daga bakin ƙofar ta tsaya cikin tsoro da shakkarsa, saboda kwata-kwata a yanzu Papa ya daina yi wa kowa dariya. Irin farin cikin da yake ciki, da ya shigo gidan zai ɗinke fuskarsa ya haye sama. Yana da masu masa hidima a can, kafin ma ya dawo an yi komai. Namiji ke gyara masa bedroom ɗinsa da sauran ƙananun ɗakunan da kuma falukan, wanda ke masa abinci kafin ya dawo ta shirya ta yi ta jera masa. Mai sabon ɗinsa na tsaye yana jiran isowarsa. Ya shirya kasa ya kai masa, sannan ya dawo ya jira fitowarsa ya zuba masa abinci ya ci. Ya dawo falo yana kallon news. Ina akwai aiki a gabansa ya wuce can study room ɗinsa ya abinsa, baya buƙatar ko da kallon fuskar Lubabatu. Kallon ta yake a tsanake yayin da ta sunkuyar da kai tana rusuna ta ce, "Papa, barka da dare." Kansa ya jinjina ta ce, "Dama su Momi Salma ne suka zo, sun ce na yi maka magana za su iya ƙarasowa nan." Bai ce komai bai jinjina kai kawai. Har ta juya za ta tafi ya ce, "And you should call me mamanku." Ta sake rusuna ta ce, "To Papa." Ta yi da su ficewa ya tashi ya wuce bedroom ɗinsa don yin wanka da shiryawa don dawowa kenan daga office. Tare suka taho da MD Mujitafa. Mummy Salma ya ce ku isa can. Sakina ta sake ajiye zuciya ta ce, "Wallahi har na ji sanyi. Kun san tunda ta tafi gabana yake faɗuwa saboda gudun karya korota." Salma ta girgiza kai kawai tana ajiyar zuciya. Rumana ta ce, Ai kamar kin shiga zuciyata wallahi, ni ma a ɗarɗar nake. Mariya ta ce ni tsoro na kare zo ma ya fatattake mu. Dan na ga yanzu Papa kowa ma haushin sa yake ji. Salma dai bata ce komai ba. Sakina ta ce ai ba kowa ya jawo muku duk wannan masifa ba banda mamma. Inda ta yi haƙuri tun wancan lokacin haka da bata faru ba, gashin ta jawo wa kanta, muwa ta ja mana. Allah sarki dan ƙanina, ko yana ina yanzu? Sai yanzu Salma ta yi magana ta ce tun ranar da ta bamu labarin wallahi nake tunanin sa, sai na ji ina ƙaunar haɗuwa da shi kusa kusa. Kima ta ce wallahi ni ma momi haka nake ji a raina, zan so in ga da wa yake kama, na san ba mamaki sak Papa ne, kuma an har Papa ya biyo wallahi ba ƙaramin kyawu zai yi ba. Dariya Rumana da su Mariya suke. Salma ta ce yayin gaya miki mahaifiyarsa ma wallahi ƙarshe ce wurin kyau ba Fulatana ce ta usul in gaya muku, don babu abin da Papa zai nuna mata wallahi. Kima ta ce kai wayyo Allah na, Allah ka sa ya bayyana in har yana raye. Sakina ta ce ni wallahi ina ji a jikina yana raye saboda na san Allah yana son nuna ma mamma kuskuren ta tun duniya, shi ya sanya zai bar sa da ransa. Salma ta ce kafin ya zuciya ya fasa ganin mu ku tashi mu je. Tima ta ce wayyo na manta, ya ce na tabbatar ina cin ku yana jiran dan har ya ce mana kira mamma, bar na je. Ta ruga ɗayan upstairs ɗin domin kiranta. Idan ka ga Papa ba za ka ce shi ne ke da waɗannan manyan matan ba, don kowace su ta ajiye yara sama da biyu. Mariya ce kawai ke da biyu, amma Momi Salma yaranta biyar cif. Sai Sakina na da uku, Rumana na da uku ita ma. Haka zalika yanzu Salma shekarar ta 35, saboda morar jiki ba za ka ce ta kai ba. Sakina na da 30, Rumana 27, Mariya 24, don tana gama secondary aka yi aurenta lokacin shekara ta 8. Saboda soyayya da take da wani ɗan gidan controller na jihar Abuja sun tsunduma sosai, yasa Papa ya aurar da ita ta yi makaranta a gidansa. Duk zama suka kowace na sun koyar da kai, kowa na shakkarsa. Shiru falon yayi sai sanyin AC da ke sirnanowa da daɗin ƙamshin da ke tashi. Binsa yake ɗaya bayan ɗaya da kallo, babu walwala a tattare da shi. Kullum yana gode ma Allah da ya bashi waɗannan yaran masu hankali da sanin ya kamata. Ga tarbiyya mai kyau da suka samu, baka cewa mamma ce ta rene su, don duk mugun halinta bata wasa da kula da yaranta. Ko da suna gidan aure bata fasa nuna musu daidai ba da ba daidai ba. Haka zalika ta ɗaurar da su akan tattalin miji da bin sa sau da ƙafa. Haka zalika ta ɗora su bisa tsafta da kula da gida. Shi yasa tsawon shekarun nan cikin surukansa babu wanda ya taɓa kawo masa ƙorafin yaran nashi. Shi ma sai ma alkhairi da suke biyo sa da shi kullum. Amma duk da haka Lubabatu ta yi masa abin da ba zai taɓa iya mantawa da shi ba. Ta cuce sa, ta ci amanarsa, ta ha'ince sa. Ta zai iya yafe mata laifinta? Tsawon kwanakin da ya bata kullum tunanin irin hukuncin da zai yanke mata yake, wanda zai sa ta ji raɗaɗi da ciwo a ranta kamar yadda ta lasa musu ɗaci da baƙin ciki shi da matarsa da ɗansa. Yanzu yaronsa ko da yana raye yana can yana rayuwa irin ta maraya, irin ta marasa galihu. Shin ma ya san ko ya mutu a halin yanzu? Ko kaɗan baya ma ƙaunar wannan tunanin ya zo masa a rai, don zarar ya fara wannan tunanin nan da nan zai ji BP ɗinsa ya hau. Wannan ta sillar ɓatansa ne ya same sa da rabuwarsa da Raihana. Shigowar Tima da Mamma ne ya katse masa dukkan wani tunani nasa, ya juyar da idonsa a kansu. Wani jakin kallo yake ana wa Mamma, wanda kallo guda zaka gano tsantsan damuwa da ramar da ta yi. Ta rame sosai, ta yi duhu, jikinta a mugun sanye suka shigo da ido ya raka ta ta samu waje can nesa da shi ta zauna. Wanda da ne har za su yi magana da yaran su to ko tare zaka gansu kujera guda makale da juna cikin soyayya da ƙauna. Cikin soyayya da kuma ƙauna. A hankali ya ce, Salma, buɗe mana taron da addu'a. A hankali ta fara uziya, sannan ta ce kowa ya karanta Fatiha kafa ɗaya da salatu annabi kafa uku. Sannan ta yi doguwar addu'a. Kasancewa duk da sun taso cikin gata da jin daɗi, hakan bai saka Papa ya zuba musu ido akan ilimin addini ba. Za su je Islamiyya yamma, sannan da asuba ya zauna da su su yi, yana ɗora musu akan sauran littattafai, don shi ma giyar mulki bata saka ya watsar da addininsa ba. Gyaran murya yana cewa, na san ba ku san dalilin da yasa na tara ku a nan ba ko? Duk suka ɗaga kai suna girgizawa. Ya ci gaba da cewa, yanzu kuwa za ku sani. Ba komai ba ne ba face kullalliyar da mahaifiyarku ta haɗa tsawon shekara 30 da suka gabata. Ina so ki zayyane ma 'ya'yanki abin da kika yi, saboda bana son na zartar da hukunci akan ki su ringa kallo na matsayin marar adalci, bacin ke ce kika dace da wannan sunan. Kamar jiran mamaki sai ta kama kuka har da shishika tana jan majina. Ya ce, kin ga ba kuka na tambaye ki ba, don wallahi ko jini zan ga yana fita a idanunki ba ruwan hawaye ba, ba zan sassauta miki ba. Kin cuce ni Lubabatu, kin cutar da rayuwata da ta iyalina. Ya kike tunanin zan haƙuri lokaci guda? Ta faɗa kamar zai zubda hawaye. Salma cikin damuwa ta ce, Papa, don Allah kai haƙuri, mamma ta sanar da mu duk abin da ta yi a wancan lokacin. Ko mu ma babu wanda ya goya mata baya, saboda kowa ya ji sai ya ji haushinta. Ba mu ga laifinka ba kuma ba za mu gani ba akan duk hukuncin da ka yanke mata. Amma ka duba mu Papa, ka sassauta mata. Mamma ta yi da ya ishe ki haka Salma, ya faɗa da ɗan ƙarfi yana kallon ta da jajayen idanunsa. Ya nuna mamma ya ce, na sassauta mata, na sassauta mata fa kika ce. Ta Lallai sai yanzu na san ba ku ƙaunata, uwarku kuke so. Hankalinsa ya mugun tashi, haɗa baki suka kowa na ba shi haƙuri da cewa wallahi ba haka ba ne ba. Ba su bambanta shi da mamma ba, kuma sa goya mata baya akan abin da ta yi ba, su goya mata baya akan abin da ta yi ba. Yace ku auna abin akan ku, ku yi imagining cewa ku ne a condition ɗin da nake. Sai suka shiru don sun san abu ne babba kuma mai tashin hankali, su ba za su iya ma kwatantawa hakan a kansu ba. Yace to ba dama abin da ya sa na nemi ku ji da kar ku riƙe ni da wata manufa ne idan na yanke hukunci akan ta. Amma lamuni guda zan mata shine ba zan kore ta a gidana ba, za ta ci gaba da zama har lokacin da zan waiwaye ta. Kuna iya tashi, na gama magana da ku. Mariya na hawaye ta ce, Papa, muna roƙon arziki a gare ka akan kar laifin mamma ya shafe mu. Papa, yadda kake mana abin baya mana daɗi ko kaɗan. Ko kiran ka a waya ne a daƙile kake amsa min. Don Allah mu dai ka yafe mana tunda ba mu san sanda ta aikata ba. Limshe idanunsa yana sauke ajiyar zuciya ce, shikenan ya wuce, ba zan sake muku hakan ba. Ku tashi ku koma gidan mazajen ku. Kuma ku san me kuke, duk wadda ta yi halin irin na uwarta wallahi kun ji rantsuwar musulmi. Kar ta nufo ni balle gidana, don mazan wannan lokaci ba za su ɗauki abin da ni na ɗauka ba. Ya ba kowace 100,000 duk da kuwa ba wacce ba ta aiki, sannan sallame su. Ni me ce mawa, ki haɗa kayan ki kaf ki bi Rumana har sai sanda na ce ki dawo. So nake ta ga filin gidan ita ɗaya tunda haka take so. Har yan aiki sallama su zan yi wallahi. Kuka kawai mamma take har suka fice babu wadda ta yi masa sallama. Bayan fitar su ya dawo kanta ya ce, ga me da aka kika salwantar min da ɗana Mus'ab. Tana kuka take sanar da shi tun daga lokacin da aka bata wannan shawara har zuwa sanda suka haɗa baki da Idrisu da makircin da ta yi ma Raihana ya kore. Girgiza kai yana jin ƙirjinsa yana ciwo. Waya ma aka tun lokacin bai zarge ta ba. Idan sun yi ja sosai ya ce, ni information ɗin ƙawar taki Rashida. Tana gunjin kuka ta ce, tana Kano Jambulo gidan marigayi Alhaji Abdulsamad Garki. Jinjina kai yana cewa murya a shaƙe, ina ne garin su Idrisu? Tana hawaye ta ce, wani ƙauye ne ƙarƙashin jihar Bauchi, ana ce masa Cibiyayi. Ya lumshe idanunsa ya ce, yayi kyau, tashi ki fice min a nan to. Cikin sanyin murya ya faɗa da ransa suya kawai yake masa. Haka ta tashi jiki a mace ta fice tana jin kamar ta farka daga cewa mafarki take. Wannan kenan. Ke wai kina nufin ba zai barki a yi bikin ba ne ba? Nana take gefen tana cin apple ta ce, wallahi Nabila ya ki yarda. Ina ma fara masa magana ya gintse fuska wai. Sai kuma na shiru don na kusa na ɓaro ta. Tsare da ido ta ce, wai me, ci gaba mana, kin yi shiru. Ta ce, manta kawai ki bari za mu sake magana. Ko saura kwana 3 ne sai na sake dawowa. Murmushi ta tana yar dariya ta ce, malama me ne wani kumbiya kumbiya, ki fito fili kawai ki ce Nabila mun jo ne. Wata rana na maka mata na ce, to uwar tsari, ke baki da wata magana sai wannan? Dariya ta ce, haba haba mata, na fara gane na san kin yi nisa a cikin rijiyar soyayyarsa. Da alama tuni har an kashe boss ɗin ma. Furzo apple ɗin da ke bakina ne ina danna mata rana na ce, ba rijiya ba, kogi ne, kin ji ko? Ba na son iskanci, wani boss ɗin kuma banza kawai. Dariya kawai take mun ne kwafa na ce, zan rama cikin ruwan sanyi ne. Inda na ji daɗi Kano zaki zo yadda zan bushi iska in zo maki in miki iskancin duk da na ga dama. Ta juya da ido ta ce, zaki ji kunya kuwa don abin da yake so ba zai taɓa faruwa ba. Ni ba irin ki bace mai saurin faɗawa cikin soyayya ba. To a nan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.